Hangen Dala ba shiga birni ba.
Majalisar Dattawan Ƙasa ta amince da samar da 'yan sandan jihohi a wani mataki na ƙara inganta tsaro a Najeriya. Jam'iyyar PDP ta bi sahun takwararta jam'iyyar NDC wajen samar da yarjejeniya ta hana ficewa daga jam'iyya bayan samun nasara a ƙarƙashinta. Ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida ta ce gwamna Abba Kabiru Yusuf shine halastaccen ɗan Kwankwasiya Amana, duk da cewa an raba gari tsakanin su da jagoran Kwankwasiyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ai Kwankwasiya Amana Abba ya to da ita, wanda suke ɓangaren Kwankwasiya sunan su 'yan Kwankwasiya jiran tsammani.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran ci gaban demokaradiyya tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Wani sabon tsari da jam'iyyun hamayya suka bullo da shi a wannan kaka na iya zama da baibayi ga masu tsalle-tsallen gidaje tare da zama a inuwa guda a tsakar gidan jam'iyya. Jam'iyyar PDP tsagen Kabiru Tanimu Turaki ta ɗauki matakin yarjejeniyar sanya hannu na ƙin ficewa daga cikin taga dukkanin 'yan takara. Wato dai bayan samun nasara babu wanda zai tsallaka wata jam'iyyar. Batun da ake ganin tsarin PDP ya yi kamanceceniya da na jam'iyyar NDC wanda ta yi nata tun a makon jiya. Tanimu Turaki, wanda ya bayyana hakan yayin rabon takardun shaidar nasara ga 'yan takara, ya ce jam'iyyar ta ƙudiri aniyar hana sake faruwar yanayin da 'yan takarar ke samun nasara a ƙarƙashin tutar ta, sannan daga bisani su fice zuwa wasu jam'iyyu. A don haka gabanin mika sunayen 'yan takarar ga hukumar zaɓe INEC, dole ne kowa ya sanya hannu kan yarjejeniya. Jam'iyyar ta PDP dai tsagin nasu Tanimu Turaki na ƙara jaddada cewa har yanzu tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan shi ne wanda ta tsere a matsayin ɗan takararta na shugaban ƙasa a zaɓen 2027. To amma PDP na faɗin hakan ne a gabar da a baya-bayan nan aka jiyo Jonathan ɗin na cewa shi fa hankalinsa ya rabu biyu wajen yin takara ko akasin haka, wanda ya ce har yanzu bai kai ga yanke shawara ba. A nan Kano ma dai haka abin yake a jam'iyyar ADC, inda har yanzu ake faman jiran tsammanin wanda ADC za ta ayyana a matsayin ɗan takararta na gwamna. Wato dai tsakanin Malam Ibrahim Khalil da kuma Excellency Ibrahim Alamin Little. Ko da dai cikin wannan mako an hango wasu mabiya jam'iyyar na cewa an kammala komai wajen tabbatar da Malam Ibrahim Khalil. Batun da abokin takararsa Excellency Ibrahim Alamin Little ke cewa har yanzu ba a kai ga fitar da wanda zai yi wa ADC takarar gwamna ba.
Idan jam'iyya za ta sanar, ai sanarwa take daga kakakin jam'iyya, ko ba wani kakakin jam'iyya da yawan nan sanarwa. Muna dai jira ɗin dai. Mutane dai su sa ransa inuwa, da izinin Allah dai cikin wannan satin za su ji waye dan takarar da izinin Allah, tun da dai hukumar zaɓe ta ba wa jam'iyyar ADC dama cewa ta saka 'yan takarar ta, ina jin daga 26 ko da bakwai aka ce kenan, ranar Asabar muke tunani to za su saka, sai mu gani, sannan daga baya kuma sai su sanar ta yawun kakakin jam'iyyar na ƙasa Alhaji Bolaji Ahmed da izinin Allah.
Na'am, to amma Excellency, kana ganin misali ana dab da zaɓe fa kuma ana wannan kusan tafiyar wahainiyar, anya a ce hakan watakila zai iya haifar da ɗa mai idanu?
Haba Ahmad, ya kake magana da zaɓe fa na gwamna sai fa February shekara mai zuwa, nan da wata 7 fa. Ai ba jibi bane ko gata ko nan da wata 1 ko 2, wata 7 fa, ai akwai lokaci, wannan ba wani matsala bane kwata-kwata. Idan kaga mutum yana ganin cewa wata 7 bai san shi ba, daman bai shirya ba.
Bahaushe ne ke cewa ba a fafa gora ranar tafiya.
To ai wata 7 daga yanzu me ranar tafiya? Ba gobe ko jibi ne fa ake nufi ba, ko nan da sati 1 ko sati 2 ko wata 1 ma. Wata 7, duk wanda ya ce ba zai iya shirya shiga zaɓe general election a wata 7 ba, to daman bai shirya ba, daman ba shi da capacity, ba zai iya ba kawai. Ce maganar gaskiya. Wata 7.
Honorable Ibrahim Alamin Little kenan mai neman takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADC. Hakan dai na faruwa ne lokacin da sauran jam'iyyu ke ci.
Gaba da shirin tunkarar zaɓen 2027, wanda Ibrahim Amas Flyover ke yabo ga nasu ɗan takarar Kwamar da Amina Abdulsalamu Gwarzo.
Domin irin nasibi ɗinsa da haƙurinsa da ƙaunan Madugu, Kwamar Abdulsalamu ɗan Gwarzo, Allah ya maka albarka. Domin kana tare da mikiya mai hangen nesa, ɗan Musa mai Allah, mai takalmin ƙarfe, ina yanke tumurmura, to takalmin nan fa dab yake da fitowa. Domin me Madugu ya dogara da lillahi wahidul qahar, domin ya taimake mu a al'amura nan na jihar Kano, musamman idan abu ya samu talaka ya je kudu domin a samu daidaito. Ƙasar mu ce ba mu da inda za mu je, domin shi zai kawo haɗin kan ƙasa, Inyamurai, Hausawa, Fulani, Yarbawa. Ina Yarbawa mu na kudu? To ku ba injiniya da Tarabi Musa Kwankwaso ko 'yan baya, domin me ku 'yan kasuwa ne, kamar yadda Kano ta samu Dangote mai kambun kasuwanci, bawan Allah, tare da ɗan uwansa Buwa. Abubuwan da kuka yi ta yi na alheri ku ci gaba da yi. Ashe federal gamman ce take matse al'amura, shi sa al'amura suka canja a irin abubuwa ne a taku wacce kuke son mu samu sassauci a ƙasar nan. Sannan in gode wa masu daraja, masu gwagwarmaya, musamman mutanenmu na midiya masu hazaƙa da basira wanda da kuɗinmu muke yi. Allah mun gode maka. Kotun kwali ina gaishe ka, ina Tijjani Gandu bawan Allah, Allah ya maka albarka. Sannan yaro bari dariya, karanka ya kama zaki, dan Musa sai ta Allah ta.
Sai dai kuma Ibrahim Amas Flyover na cewa sun shirya tsamne daidai gabar da aka jiyo ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida na jajanta wa 'yan takarar jam'iyyar NDC, musamman da sakataren ƙungiyar Honorable Ali Gyara Hausawa ke cewa sun saba lamba wajen biyan haƙƙin jam'iyyar.
NDC Kwankwasiyya ba ta da 'yan takara a 44 local gamma, saboda haka Abba zai ci zaɓensa.
Ina hujja?
Yawa, to jam'iyya dai ta ce duk wanda ya saka kuɗinsa a akawun wanda ba na jam'iyya ba, ya sa a wani akawun daban, ba shi da takara. To su kuma yanzu duk 'yan jam'iyyar NDC Kwankwasiya, to kuma kowa san akawun ɗin da suka saka, ba akawun ɗin jam'iyya suka saka ba. Da haka yanzu kan a akawun a nan suka saka akawun ɗin.
A ina suka
Saboda haka yanzu kaga yanzu a ƙaramar hukumar Gwale, ka duba yaron nan mai rigar fata zuwa ya sama ije kwato takararsa daga can, shi Kwankwasa bai bashi ba. Da aka ga yanzu dole yan Kwankwasiya Gwale ko dai su zaɓi Garba Diso ko kuma su haƙura kar su fita zaɓe. Ko da ke da yawan suna ce mana su ba Garba za su, saboda dalili kuwa su suna da kyakkyawa alaƙa da shi, bai taɓa ga Kwankwasa bakar magana ba. Amma fa mai rigar fata ya tafi ya je ya ja cuna rigar Kwankwasa ya kaɗe shi, ya je ka takara. To 44 local government yan takarar su ba da shi. Kuma Atiku jam'iyyarsu a Kano dama ba ta da wani tasiri gaba ɗaya, saboda ba ina wanda ma Malam Ibrahim
Amma tsarin Kwankwasiyan nan fa da kuke rainawa, ana ganin fa yadda yake bayar da ruwa misali a matakai daban-daban.
Wannan bayar da ruwa, irin waɗannan abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kano yake yi a jihar Kano na aikace-aikace da taimakawa ɗaliban makaranta da taimakawa malaman addini da taimakawa al'ummar jihar Kano da gyare-gyaren hanyoyi da duk abubuwa da ka sani na jin daɗi da 'yan fansho ɗin nan da yanzu ma ya ƙara ware naira biliyan 32 so yake kafin zaɓe har waɗanda suka ritaya a zamanin sama ya zama na ba a sabon sa bashi. Shine zaka zo ka ce wani tsarin Kwankwasi. Ai Kwankwasiya amana Abba ya to da ita. Wanda suke ɓangaren Kwankwasa sunan su 'yan Kwankwasiya jiran tsammani, an haɗa su da Katakaura ɗan takara.
Abba ya taho da Kwankwasiya.
Wallahi Abba ya taho da Kwankwasiya.
Kana so ka ce har yanzu ku 'yan Kwankwasiya ne?
Mu ne 'yan Kwankwasiya amana, 'yan gidan Abba. Su kuma wancan su ne wanda suke ɓangaren Kwankwaso, sunan su 'yan Kwankwasiya jiran tsammani. Da haka ina tabbatar da 'yan takararmu mai girma Sa'idu na Asuwaci zai ci zaɓen sa, Abba Kabiru su zai ci zaɓen sa, Sa'idu na Malam Shekarau zai ci, Agwala Garbaɗi zai ci zaɓen sa, sannan kuma dan majalisar mu na jiha Malam Dan Jimmai zai ci zaɓen sa.
Honorable Ali Gyara Hausawa kenan, sakataren ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida. Yanzu kuwa ku zo mu leƙa ziyarar fito da ayyukan gwamnan Kano da kuma ƙarfafa gwiwa ga jami'an gwamnati wajen hidimtawa al'umma da ƙungiyar nan ta Abba Dingayi ke zagaye a ƙananan hukumomi 44, inda a wannan karan aka jiyo ta a ofishin jam'iyyar APC wajen kakakin jam'iyyar Kwamar Auwalu Soja Sani Mai Nagge, har ma jagoran ƙungiyar matashi Dan Muji Suya ke wasu jawabai.
Shi isa a tsarin siyasar jihar Kano ake buƙata yau duk mutumin da ya gwagwarmaya a ɗauki wani appointment a basa. Muna faɗa kuma yanzu ma za mu ƙara faɗa a gaban ka. Duk mutumin da bai san yadda aka yi wahala aka nemi nasara ba aka samu, to wallahi ba zai abin da ya dace wurin kula da al'umma. Wanda yake yanzu gashi mun shigo ofishin jam'iyya, amma wallahi gidan nan gashi ko ina jama'a ne, kuma duk saboda Awal Soja suka zo, PR wani jam'iyyar APC na jihar Kano. Wanda yake wannan al'umma da muka gani, wallahi ban jin akwai wani kwamishina da zaka je ga al'umma suna jiran su sama da ofishin ka. To hisa muke kira da shi mai girma gwamnan Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, inda ma ba sa yi lalle a ja musu kunne domin su zo su koyi da irin abin da PRO na jam'iyyar APC yake yi na jihar Kano. Saboda haka a wannan tsarin duk wanda muka ga yana abin da ya dace wajen riƙewa mai girma gwamna amana ko taimako mai girma gwamna, domin ka taimaki jama'a ka taimaki mai girma gwamna ne. Saboda haka shi isa muke faɗa da babban murya, dole fa su zo su koyi da irin abin da kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano yake a wani Soja Sani Mai. Musamman mu a matsayin mu na mu masu magana kafin a labarai na jihar Kano, dole mu ƙara gode maka. Ba don komai ba, shigar ka ofis bai fi wata 2 ma ko ɗaya, ka zo aka ce sallah ta zo, ka kira duk wani mai magana a rediyo ka taimake shi. Kuma duk wani abu da aka taso inda mai magana a rediyo ne, to ba wanda ake tunkara da saba da kai. Za mu tsaya iya iya mu mu taimake ka, mu ƙara kima ka da mai girma gwamnan jihar Kano. Ba don komai ba, PRO, ina so in tabbatar maka a ko inda suke da mukamai a wannan tsarin wanda suna da yawa ba sa yin abin da ya dace, kuma ba sa taimakon mai girma gwamna, ba sa taimakon al'umma. Ina nufin in nace kana taimakon mai girma gwamna shine kana taimakon al'umma. Ba don komai ba, yanzu ka ɗauko iya wannan ziyarar muka kawo maka ta wannan ƙungiya ta mu ta Abba Dingai ta jihar Kano, ƙarƙashin ni shugaba jagora Dan Muji Suya Sport, yadda muka zo muka ga al'umma sun yi cincirindo, mata da maza, manya da yara, kowa ina shigowa wannan ofis din yana cewa ya zo wajen kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano. Wanda yake wannan abun shi muka kalla muka ga to lalle ya dace mu ƙara tabbatar da mai girma gwamnan Kano, lalle ya kamata fa idan akwai wata igiya ma da ya kamata a ƙara maka, a ƙara maka domin da ke taimakon al'umma.
Kammala jawabin ɗan gwagwarmaya Ɗan Muji Suya Gora ke da wuya, sai kakakin jam'iyyar APC Kano, Comrade Auwalu Soja Sani Mai Nage, ya mayar da jawabi na irin faɗi tashi da waccar ƙungiya ke yi wajen fito da nagartar gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Ali Dan Muji, da kai da tafanka Wala Abdullahi, sauran esco, babu wanda bai san irin wakatu waƙa tashi da kari da kuke akan wannan mu'amala ta mai girma gwamna. Amma kamar yadda ka faɗa, tun ƙarfe 9 nake ganin mutane. Gashi yanzu an zo ƙarfe 6, ga gwamna iya taro a Government House. Duka esco suna can, ni kaɗai ne a nan. Tunda ya sa na zauna, duk wannan bakin gwamna. In an je can aikin gwamna za a yi, nan kuma babu wakilci.
Wannan gaskiya.
Dole na zauna in saurari al'umma, kuma zan yi nazari da ita wannan ƙungiya ta ina za mu ba ta gudunmuwa. In Allah ya yarda wannan ƙungiya ta muna ciki, ni memba ne, ni uba ne, ni jagora ne, kuma ni esco. Duk abin da ake a yi da ni, duk abin da zan yi da ku. Kuma zan karɓo fom na ƙungiyoyi na jam'iyya in Allah daga nan zuwa kwana 3 zan waya sai a zo a karɓa. Don kuma zan kuma buɗe ƙwaƙwalwa ta in nazari in ga ta ina zan taimaki wannan ƙungiya ta yi tallan mai girma gwamna. Angle zuwa angle 44 local government.
Sama har ƙasa.
A yi min alfarma a saka wani lokaci mu kuma zama mu taje, mu tsefe, mu tankaɗe, mu rairaye, mu tabbatar da wannan tafiya ta ku da ɗauko an yi nasara, al'ummar jihar Kano sun amfana da ƙungiyar nan taku, ba iya mulki mai girma gwamna.
Comrade Auwalu Soja Sani Mai Nage, kakakin jam'iyyar APC Kano. Ko da dai duk da haka akwai waɗanda ke cewa ya kamata gwamnatin ta yi karatun ta nutsu, musamman a ma'aikatar lafiya da SA Umar Mai Rais ke cewa ya hango kuskunda.
To mai girma gwamna, Allah ya sani muna yi wa wannan gwamnati kara albarkacin darajar mai gidanmu Alhaji Murtala Sule Galadiman Garo. To amma magana ta gaskiya, mai girma gwamna, da abin da muka ga ana sakaci ko ana wasarere da shi ba fa za ta hana mu fito mu faɗa maka gaskiya ba. Mai girma gwamna, wannan kwamishinan na lafiya ya kamata ka cire shi ka kawo mutane nagartattu waɗanda za su iya tsayawa tsayin daka su taimaki rayuwar al'umma, su ceci al'umma daga masifa da bala'i da kuncin rayuwa da ake ciki. Yau babban abin tashin hankali da gagarumin bakin ciki, mai girma gwamna, dirfafa asibitin Bamalli Nuhu, na rantse da Allah kana shiga da kanka sai ka fashe da kuka in ka ga yanayi da kuncin rayuwa da takuruwa da al'umma suke cikin wannan asibiti. A ce asibiti guda kamar Bamalli Nuhu da ake karɓar haihuwa, rayuka da nau'i ta mai cikin da na 'ya'yan a kawo su a cikin garari, a ce an rasa wanda zai tsaya wai a asibiti. Fitila kwaman wannan fitila sola babu. Idan mace ta zo sai ta siyo maganin sauro guda biyar, sai an siyo leda fiyo wota uku, sai an siyo fitila wai da ita za a haska a karɓa. Ba dole mutane su dinga mutuwa ba ko su dinga jirkita? Yanzu ga wata abin tausayi, jini ne ya balle yake ta zuba An rasa yadda za a yi. Mai girma gwamna, wannan asibiti, kwamishinan lafiya, magana ta gaskiya, ka tattara ka wurgar da shi, ka watsar da shi. Kuma matsawar haka tafi haka, na rantse da Allah, mai girma gwamna, matan jihar Kano 'yan dangwale dai ka san mata ne, yadda mata suke galabaita wajen haihuwa, wallahi ana gobe zaɓe mu ce su fito su rangaɗa maka antifati. Mu muna son al'umma ne, muna son gwamnati don ta taimaki al'umma. Muna yin gwamnati ne don me za ta taimaki rayuwar al'umma, ba don kawai a zo a dinga zantattuka a rediyo ko a kafafen yaɗa labarai, amma ka shiga asibitoci ka gani sun zama tarkon mutuwar al'umma, inda za ka tafi neman ceton rai kuma nan za a je ana maka digirgire da rayuwar taka. To mai girma gwamna, kwamishinan lafiya, ka tsige shi, ka sabule shi, ka subale shi, ka kawo jajirtattu waɗanda za su iya taimaka al'umma, wanda za su taimaki gwamnatin ka ta nasara.
Umar Mai Rais ɗan jam'iyyar APC, jam'iyyar da mabiyanta suka zaɓi Honorable Musa Ɗan Zaria a matsayin shugaban ƙungiyar APC Media Forum Kumbotso First. Lamarin da ɗan Zariyan ke cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin APC ta kai labari.
Godiya ta musamman ga yan uwa da abokan arziki, musamman yayin jam'iyyar APC da daukacin al'ummar tarayyar Najeriya da na jihar Kano wanda suka yi mana fatan alheri duba da yanayin shugabanci da na samu na ƙungiyar APC Media Forum Kumbotso Fest. Wannan ya jawo hankali matuƙa, ya ƙara nuna min cewa mu'amala da mutane da zama lafiya da mutane ba ƙaramin abun alheri ba ne. Fatan mu da burin mu al'umma a ci gaba da riƙe irin wannan abu, ka girmama kowa, ka yi mu'amala da kowa, kuma ka zama jajirtacce, zaka kai matsayin da Allah zai kai ka wanda ba a zata ba. Kuma an yi amfani da dama wajen jawo hankalin yayin jam'iyyar APC na karamar hukumar Kumbotso. Wannan manufar ƙungiya ta mu ita ce jam'iyyar APC samu nasara tun daga sama har ƙasa, da kan shugaban ƙasa, mai girma gwamna, 'yan majalisunmu na tarayya da 'yan majalisunmu na jiha. Wannan da yasa za mu shiga lungu da sako don ganin mun wayewa da al'umma kai ƙarfin aikin jam'iyyar APC da abubuwan da ta yi don samun nasara. Za mu kuma fito da ainihin ayyuka wanda a wannan gaban gode ma ainihin shi shugaban karamar hukumar Kumbotso Ali Musa Woka, kasancewar jajirtacce wanda burinsa da fatansa shine mai girma gwamnan jihar Kano da shugaban ƙasa da 'yan majalisunmu na tarayya su samu nasara. Wannan ne yasa mai girma shugaban karamar hukuma Ali Musa Woka ya ƙoƙarin ganin duk wasu barakoki da suke matsalar karamar hukumar Kumbotso jam'iyyar APC ya dinke, kuma ya samu wannan haɗin kai da ainihin jagorori. Wannan abin kai ba masa ne, kuma mu yi wa junan fatan alheri, kuma muna tabbatar da al'umma cewa za mu fito mu yi aiki tukuru, za mu taimaki jam'iyyar APC ba dare ba rana, da dukiyarmu da lokacinmu da basirarmu. Kuma a madadin su waɗannan membobi na wannan ƙungiya muna yi wa kowa da kowa fatan alheri. Allah ya taimaki jam'iyyar APC.
Wala Allah irin waccar nasara da shugaban ƙungiyar APC Media Forum Kumbotso First Honorable Musa Danzari yake bayyanawa ne ta fara tabbata, musamman a zaɓen cike gurbin ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa. Har ma Abdul Wahab Ayuba Oyoyo ya shigo da yaban wasu jagororin wannan yanki bisa yadda ya ce sun taimaka wajen samun nasarar jam'iyyar APC.
A madadin tsohon shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Nasir Ibrahim Matage, wanda ya shekara 6 yana yin shugabanci a karamar hukumar Dawakin Kudu, ya yi lafiya ya gama lafiya. A madadin tsohon ɗan takarar majalisar jiha a jam'iyyar APC 2023, Honorable Nasir Ibrahim Matage, wanda Nasir Ibrahim Matage shine jagora na ɓangaren ƙungiyoyi. In ka tafi Tsakuwa, ka ɗauko ƙungiyar nan ta sa Abdullahi Ɗayyabu GT a mazaɓar Tsakuwa wacce ake kiranta APC Yusuf Bangar da shauran ƙungiyoyi. Honorable Nasir Ibrahim Matage shine ike kula da wannan ƙungiyoyi, ike ba su gudunmuwa da shawarwari, ike riko da dukkanin abubuwan da suka zo da su na taimakon jam'iyya. Honorable Nasir Ibrahim Matage, a madadinsa, a madadin ƙungiyoyin nan sa Abdullahi Ɗayyabu GT wanda yake a mazaɓar Tsakuwa, suka ce suna godiya da ɗaukakin al'umma, maza da mata, manya da yara, ɗaukakin mazaɓin Dawakin Kudu da Wara, yanda aka fito ranar 20 ga watan nan aka yi zaɓe na cike gurbi, aka zazzaga ƙuri'u wanda aka samu Abba Makama Gano ya ci zaɓensa na ɗan majalisar tarayya ba tare da tashin hankali ba, babu hayaniya, babu tsoratarwa, babu wanda ijangwali wani. An yi zaɓen lafiya, an gama lafiya. Jam'iyyu da suka higa zaɓe sun gamsu da wannan zaɓe da aka yi. Dukkanin hukumomin tsaro da 'yan jam'iyyu da wakilai da suka zo daga federal gamman, daga jihar Kano, sun ga yadda aka yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Wannan ce ta sa ni Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba, a madadin Nasir Ibrahim Matage, a madadin Abdullahi Ɗayyabu Jiti, muka ce muna godiya, muna bangajiya, da fatan kowa yanda ya zo Dawakin Kudu lafiya ya koma gidansa lafiya.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo ɗan jam'iyyar APC. Idan za a tuna dai, bayan tabbatar da takarar sanatan Kano ta tsakiya ga Malam Ibrahim Shekarau, an jiyo wasu mabiya jam'iyyar APC na cewa ba su gamsu da wancan tsari ba, wanda har sai da ta kai gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf na bayyana dalilin bayar da waccar takara. Har ma yayin wasu jawabai da aka jiyo gwamnan na gudanarwa, an jiyo shi na ƙara fito da wancan dalili.
Kafin a ce Kano, Kano Central ma gwamna two term, minista, senator. Mun yadda malam ne ɗan takarar mu Kano Central, kuma shi za mu kuma duk wanda ba zai malam ba baya tare da mu. Haka duk sauran sanatocin mu guda biyu, haka duk ɗan majalisar tarayya har ɗan.
Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, gwamnan jihar Kano. Wannan dai ta garzayo da matashin siyasar gidan Sardaunan, wato Alin Shekarau Sharaɗa, da ke ganin baiken waɗanda ke yin amai su lashe kan sha'anin nagarta ta Sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Kowa harka ce ta buƙata, amma yau idan ka duba kalaman Barista Abba Hikima Fagge, ai a baya ɗinnan ba wanda ya matsa bakinsa ya tsaya ya duba duk wanda nagarta ta Malam Ibrahim Shekarau, ya ce Malam Ibrahim Shekarau mutum ne nagartacce da za a sa irin su a gaba Najeriya da za a ci gaba. Amma kuma yau sai gashi ya canza. Wannan shi ya nuna cewar mai girma Barista Abba Hikima Fagge an taimake shi. Dan haka mai girma Abba Hikima Fagge, muna gode maka da wannan yabo da kai. Kuma in ka tsaya ka duba, ai duk nagartar da ka faɗa ta Malam Ibrahim Shekarau babu ƙwaya ɗaya da ya lallata. Kuma da kake cewa a Gawuna, yau mai girma Gawunan nan da kake kallo, billahi azimu ɗin Najeriya mai girma Malam Ibrahim Shekarau da magoya bayansa su ne gatan mai girma Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma an zo an To bari in gaya maka, 2023 ka faɗa mana mu muka yi kunnen kashi.
Ta yaya bayan jam'iyya daban?
Malam Ibrahim Shekarau ya ce mu zaɓi PDP, muka kunnen kashi muka zaɓi mai girma Gawuna, ya samu ƙuri'a guda.
Muka tsallake umarnin mai gidan.
Mun san cewar akwai kyakkyawar alaƙa, muka ba shi ƙuri'a 900,000 da wani abu. Yau ka faɗa mana da Ganduje ya tsayar da Gawuna, ka faɗa mana a duk portfolio local government, duk mazaɓa ko duk kuma an ce maka local government, babu zaka inda zaka nuna mai girma Ganduje inda yake da matashi daga ɗan shekara 20 zuwa ɗan shekara 45 wanda zai tsaya tsayin daka ya bawa Gawuna ƙuri'a in banda mai girma Malam Ibrahim Shekarau da magoya bayansa ba. Amma yau an zo an haɗa shi, ni ina gaya maka tabbatar cewar wannan harka tausayin Gawuna nake yi, don haka ba inda zai je. Bari in gaya maka, a sanata Malam Ibrahim Shekarau yayi masallaci, yayi makaranta, yayi bohol bohol a cikin santaral, ba wani ɗa da ya isa ya zo ya ce Malam Ibrahim Shekarau bai aiki ba. Don haka 2027 ta tabbata Malam Ibrahim Shekarau shine cikakken sanata in Allah ya so ya yarda, ba abin da zai hana.
Alin Shekarau Sharaɗa daga gidan siyasar Sardaunan Kano. Haka abin yake a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, inda Muhammad Yusuf Fammar ke cewa babu wanda suka sani face Honorable Kabiru Alhassan Rurum, kuma za su saka alkhairi da alkhairi idan lokaci ya yi.
Muna kuma godewa rayuwar Rabir Kabir Alasaririn, ɗan majalisar Rano Kibiya da Bunkure. Ba abin da za mu ce wannan bawan Allah sai dai mu ce Allah ya daɗa mai da ƙoƙo masaki, domin irin wannan tiritiri da kake yi namu na 'yan midiya na Rano Kibiya da Bunkure. Wannan sati da ya huce ma mai girma ɗan majalisar tarayya na Rano Kibiya da Bunkure ya kirawo mu, mun yi zama da shi. Wannan bawan Allah, mu a matsayin mu 'yan midiya na Rano Kibiya da Bunkure, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya daɗa kawo babban rabo fiye da wannan kujera 100% Rayuwar Rabir Kabir Alasaririn ƙarƙashin jagorancin Balaraba Ozil Bunkure. Wannan bawan Allah shi ma ɗan amanar ka ne, domin shi ne yake tiritiri da mu ba dare ba rana, haka yake zubuntar lamarin mu. Don haka mai girma rayuwar Rabir Kabir Alasaririn, wallahi al'ummar Rano Kibiya da Bunkure suna tare da kai, kuma wallahi da Ubangiji mata da matasa, yara da ƙanana, manya da dattawa da matsakaita kai suke yi. Kuma wallahi ba wani wanda zai zo ya tsallako daga wani guri. Duk lokacin da muka kada shi a zaɓe, ba ma zai daɗa dawowa Rano Kibiya da Bunkure ba sai lokacin zaɓe. Don haka wannan bawan Allah zai zo wai ice wai zai ja da Kabir Alasaririn, ai kai ka san kama yaudar kanka. Wallahi duk mutum mai mutunci yana tare da rayuwar Rabir Kabir Alasaririn.
Batun na Muhammad Yusuf Famar ya samu tagomashin ƙwarin gwiwa daga Honorable Aminu Abdullahi Digo da ke godiya ga waɗanda ke yi musu kara wajen tallata gwanayensu a yankin Kano ta Kudu.
In ƙara jinjinawa 'yan Asalin ƙaramar hukumar Rano Kibiya da Bunkure, 'yan jam'iyyar APC da suka ce ba wani ɗan takara saɓanin Kabir Alhassan Rurum. Wallahi 'yan ƙaramar hukumar Rano Kibiya da Bunkure, ni Aminu Digo ina muku godiya, ina ƙara gode muku da kuka ce wancan ɗan takara ba za ku yi shi ba, bai san abin da zai yi a majalisa ba. Ku Kabir Alhassan Rurum a matsayin ɗan majalisar mu da za mu zaɓa 2027. Saboda haka wannan abu da kuka yi mana mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Saboda haka ina so in ƙara gaddada muku, wannan ɗan takara da ya je isiyo takara yana tunanin cewar wani ne zai bashi zaɓe ba Allah ba. Wallahi ba za mu zaɓe ka ba, ba za mu yi da kai ba, ba ma son ka. Mu Kabir Alhassan da muke so, shi za mu kuma zaɓa, kai gaba ma shi za mu ƙara zaɓa idan dai Allah ya sa da tsawon rai. Saboda haka kai da ka je ka sai takara har kake cewa wai kai baka kallon kanka a matsayin ɗan takara, a matsayin ɗan majalisa kake. Idan ka ƙara cewa kanka ɗan majalisa, to sai dai kotu ta raba mu da kai, domin babu ɗan majalisa a Ranar Kibiya da Bunkure. Kabir Alhassan da shi muka zaɓa, shine ɗan majalisar mu. To mu zaɓe ka ɗan majalisa a Cana za ka yi mana wakilcin? Kai da baka da aiki daga Cana sai Cana, baka zama a Najeriya, shikenan za mu zaɓe ka ka zama ɗan majalisa? Wallahi mu ba za mu zaɓe ka a matsayin ɗan majalisa ba. Mu Kabir Alhassan za mu shi muke so, shi yi mana, shi muka san abin da zai yi. Saboda haka kai ba mu san abin da za ka yi ba.
Aminu Digo Kibiya, ɗan jam'iyyar APC a yankin Kano ta Kudu. Daga arewacin Kano kuwa, dattijo Sani Garka ɗan Batta ne ke zuwa da wani roƙo ga ƙaramar ministar ilimi, ko da dai ya fara ne da yabo ga Sanata Barau Jibrin.
Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, musan Toriya ta Arewa, komai muke so kai mana. Wato, ranar 26 ga wata gobe kenan Juma'a, za a raba taki wanda za su amfana mutum dubu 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 so 60 a dalilin Honorable Barau Jibrin. Kuma takin kyauta ne ba ko ɗarinka, haka za a bayar. Saboda haka da wannan nake godiya da Honorable Barau Jibrin Kabo, ‘'ya'yanmu na local gamman 13 wanda kowace ƙaramar hukuma ɗalibai wanda ka ɗauka za su yi digiri wanda sun kusan gamawa shaura shekara ɗaya da rabi. Amma mai girma minista Farfesa Suwaiba Ahmed ta ce lalle ne ɗaliban gaba ɗaya su tashi daga Kano su koma Dutsen Ma. Dutsen Man nan mai girma Farfesa Suwaiba ba tsaro, don haka nake roƙonki Farfesa Suwaiba Ahmed Babura, don Allah don Annabi ki taimaka yaran nan duk makarantun da suke karatu sun kusan gamawa haura shekara ɗaya da rabi, to su tsaya a nan saboda rashin tsaro. Yanzu ka dobi Borno, ka dobi wata jiha, jihohi biyu, yanzu haka ɗaliban suna hannun 'yan ta'adda har yanzu ba fito da su ba. Don haka yaran nan in sun tafi makarantar nan mu ba ma iya bacci iyayen. Don Allah don Annabi Farfesa Hajiya Suwaiba Babura ki taimaka. Mu da Jigawa da Kano uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, asalinmu jiha ɗaya ce, wanda ni ɗinnan na yi ciyaman na jam'iyyar Santsi Ɗan Batta Makoɗa Babura anan.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai bisa sanya idan Abubakar Sabo, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.